To a Najeriya ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓuɓɓukan da aka gudanar na shugabancin ƙasar da na 'yan majalisun dokokin tarayya. Manyan 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasar sun haɗa da shugaba mai ci Muhammadu Buhari na APC da Atiku Abubakar na jam'iyyar adawan PDP. Sakamakon da aka samu kawo yanzu bai isa ya sa a gane wanda zai yi nasara ba. To yanzu haka muna tare kai tsaye da Ibrahim Mijinyawa daga Abuja. Ibrahim, wani hali ake ciki yanzu?
To Aishatu, da misalin ƙarfe 11:30 na safe ne aka buɗe wannan cibiya ta tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar Asabar. Kuma tuni jihohi daban-daban suka fara gabatar da sakamakon zaɓen su, inda kowane baturen zaɓe yake zuwa yana gabatar da sakamakon zaɓen jiharsa. Ya zuwa yanzu dai an gabatar da jihohi kusan guda takwas. Jihohi shida jam'iyyar wato APC ta cinye su, kamar misali Nasarawa da Kwara da Osun da Ekiti da Gombe da kuma jihar Kogi. Sai kuma jam'iyyar adawa ta PDP ta cinye jihar Ondo da kuma babban birnin tarayya Abuja. Aishatu.
To Ibrahim, wasu rahotanni na cewa jam'iyyar adawa ta PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen da INEC ta hitar kawo yanzu. Shin menene ƙarin bayani?
Tabbas ɗazu jam'iyyar PDP mai adawa ta gudanar da taron manema labarai inda ta yi watsi da wannan sakamako na hukumar zaɓen Najeriya wato INEC. Ta yi zargin cewa wato ita jam'iyyar APC mai mulki ta haɗa baki da wannan hukuma ta INEC da jami'an tsaro wajen yin arin gizon ƙuri'u da kuma wato soke wasu zaɓaka da aka gudanar a wasu rumfunan zaɓe. To amma da yake an ce wato baya ba ta da kaɗan, tuni ita ma jam'iyyar APC ta sake mai da martani, inda ta ce take nuna cewa ya yi wuri jam'iyyar PDP ta soma yin suka, har ma tana kira ga wato ƙasashen duniya da su yi watsi da wannan suka ko kuma da wannan ikirari da PDP take yi cewa an yi arin gizon ƙuri'u. To a yanzu haka kuma ina tare da wato Abdulaziz Abdulaziz, ɗan jarida ne kuma wato mai shari'a akan al'amuran yau da kullum. Abdulaziz Abdulaziz, ya kake ganin sakamakon da ake samu ya zuwa yanzu? Menene ya fi jan hankali a wannan sakamako ya zuwa yanzu?
To akwai abubuwa da yawa da suke jan hankali a wannan sakamako da ya fita daga safiyar yau zuwa ko kuma daga yammacin jiya zuwa safiyar yau zuwa wannan lokaci. Na farko dai shine akwai wurare da duka jam'iyyun guda biyu suka samu nasara waɗanda suka ba da mamaki. Misali ita jam'iyyar adawa ta PDP za ka ga cewa sun samu sakamako mai kyau a jihohin kudu maso yammacin Najeriya, wato a ɓangaren da ake kira na Yarbawa, inda aka samu jihohi kimanin guda biyu, kamar yadda ka faɗa, na jihar Ondo da kuma baya-bayan nan da ba a kawo a nan headquarter ba, jihar Oyo, su ma duka jam'iyyar PDP ta samu nasara. Kuma ko a jihar Ekiti da jihar Ogun da ita jam'iyyar amin jam'iyyar APC ta jam'iyyar PDP ta samu nasara a wancan jihohi. Amma ko a jihohin Ondo, a jihohin Ekiti da jihar Oyo da ita jam'iyyar.
To kamar akwai wasu fitattun haka mutane da ko kuma da za a ce kamar sun faɗi zaɓe a wannan karin wanda ba zata ba?
Akwai waɗanda ba su samu nasara ba a wannan zaɓe. Babban wanda ya fi ɗaukar hankali shine na shugaban majalisar dattawa a Bukola Saraki, wanda ya faɗi a jihar Wanwar a jiharsa ta Kwara, wanda ba shi kaɗai ba ma kusan dukkanin 'yan takarar da suka tsaya a jam'iyyar PDP ba su samu nasara ba. Wannan abin mamaki ne ganin cewa shi Saraki shine ma babban darakta na kamfen ɗin Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa. Hakanan kuma akwai 'yan takarar majalisar dattawa waɗanda suna kan mulki a yanzu matsayinsu na gwamnoni, kamar gwamnan jihar Gombe Ibrahim Dankwambo.
Shi ma ya faɗi.
Shi ma wanda ya faɗi zaɓe. Haka nan ma.
To da yake Abdulaziz ba mu da lokaci, sai dai mu haƙuri sai dai wani lokacin. To Aishatu, gare ki.
To Ibrahim, mun gode. To ƙungiyoyi daga ciki da wajen Najeriya ne suka sa ido kan zaɓen na ranar Asabar. Ibrahim Mijin Yawa ɗin ya tuntuɓi Dr. Kwale Shatima na gidauniyar MacArthur da ke Najeriya don jin yadda suke kallon shirin tattara sakamakon zaɓen.
Eh to, kamar yadda muka sani, wannan abu zai ɗauki lokaci da yawa, saboda idan za mu yi mutuna kamar shekara 2015 da aka yi wannan zaɓen, ba a samu sakamako ba sai ranar Talata tukuna aka samu. Bayan haka kuma wannan karan din muna da wanda suka takara wajen 73.
A wancan shekaran da aka yi ɗin, mutane kawai 14 ne suka yi. To tsammanin mu dai wannan lokacin zai iya ɗauki lokaci da yawa kafin a samu sakamako ɗin. Idan yi sa'a a samu ran Talata, ko kuma in ba haka ba har zai zuwa kai ranar Laraba. Amma kuma akwai dai ƙorafe-ƙorafe da muke ji cewa akwai inda kamar an samu sakamako ɗin, wayansu kuma suna ƙoƙarin cewa ko ba a yi musu adalci ba, ko kuma akwai inda aka nuna cewa wayansu manyan mutane suna ƙoƙarin su canja abin da aka samu ɗin. To akwai nan ƙananan ƙorafe-ƙorafen da muke ji. Fatan da muke shine cewa dai a yi ƙoƙarin a tabbatar cewa wayannan ƙorafe-ƙorafe duka an gyara su kafin su zo zuwa nan zuwa Abuja.
To kamar zaɓen da aka gudanar na ranar Asabar, kun gamsu da yadda zaɓen ya gudana?
E, zaɓe dai za mu ce alhamdulillahi za mu ce. Nufin shine cewa in dai da kamar da zama na dan malamin makaranta ne, in zan ba da sakamakon wannan jaraba din, zan iya ce an ci zaɓe, amma dai ba inda kamar ake tsammani za a yi din ba, saboda akwai kurakurai da yawa da aka samu. Kamar yadda muka sani, akwai mutane da yawa wanda ba samu sun yi zaɓe din ba. Akwai inda kuma aka kashe mutane kamar a Rivers, akwai wajajen da kuma kamar a Lagos haka an zo an ƙwace ta kuri'un zaɓe da sauransu, an ɓata da sauransu. Amma dai za a ce dai wannan kurakuran da aka samu din ba zai sa a zo a ce wannan sakamakon da aka wannan zaɓen da aka yi ba shi da inganci ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan sakamakon zaɓen Najeriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Firaministan Senegal ya ce shugaba Macky Sall zai yi wa'adin mulki na biyu bayan lashe zaɓen da aka gudanar jiya Lahadi. Ya samu akalla kashi 57 cikin 100 a zagayen farko. 'Yan adawa sun yi hannunka mai sanda game da gaggawa bayyana sakamakon. Sai nan da Juma'a ne ake sa ran sakamakon ƙarshe. Shugaban Sudan Umar al-Bashir ya haramta tarurrukan jama'a da zanga-zanga da kuma yajin aiki. Hakan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan ya kori gwamnatinsa, ya kuma maye gurbin dukan gwamnonin ƙasar da jami'an soja, sannan ya kafa dokar ta ɓaci ta shekara ɗaya a dukan faɗin Sudan ɗin. Mr. Al-Bashir yana ƙoƙari ne ya kawo ƙarshen zanga-zangar da aka kwashe fiye da watanni 2 ana yi. A karon farko mahukuntan Algeria sun hito fili sun yi tsokaci game da zanga-zanga nuna adawa da shugaban ƙasar Abdulaziz Bouteflika. Shekarunsa 82 kuma yana fama da rashin lahiya, amma kuma zai yi takara a watan Afrilu. A cewar Firaminista Ahmed Ouyahia, ba a haramta zanga-zanga ba, to amma jama'a ne za su zaɓi mutumin da zai shugabanci Algeria.